Sana'a sa'a, sannan sana'a maganin zaman banza. Ita dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwa. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya yada zango ne a wurin wani bawan Allah mai sana'an wanki da guga. Shi dai Master John D. Daura dan matashin dattijo ne wanda ya kammala karatun digirinsa babu aiki, inda tuni ya kirkiri sana'an wanki da guga, kuma ya shaida wa sashen Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu, kai da alfaharin da yake da wannan sana'ar. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Wannan wani sana'a ne, ko in ce me kake a nan, Mr. John?
Kamar yadda dai kuka ziyarce ni yau, ina cike da farin ciki, ina jin daɗi domin kun same ni a yanayi mai kyau a sana'a wanki da guga.
Kai Mr. John ya tsinci kanshi a wannan sana'ar na wanki da guga?
Eh, tambaya na mai kyau ne, domin na tsinta kaina a ciki sana'a wanki da guga lokacin da na gama karatu na farko na secondary school, na gama, na je poly, na gama, aiki babu. Kuma idan na zauna sai in ce ba na so in zama yaro mai lalacewa a gari. Sai na tunani na ce bari in yi abin da zan ya kamata in yi in taimake kaina. Na duba nan da can, sana'an da talaka zai iya fara da ƙaramin kuɗi a nawa shine wanki da guga, domin kuɗinsa bai yawa ba. Na saya iron, na saya tebur, na ce wa mutane na fara wanki da guga, mutane suka fara kawo mun kaya. Har yau yanzu ina kusan shekara 12 da ɗan watanni ina wannan sana'a. A cikin wannan sana'a na wanki da guga na gani na samu alheri masu yawa.
Da yawa za ka ga waɗanda idan suka gama karatu, graduate, da tun daga kan diploma, degree da sauransu, za ka ga suna tunanin wasu ma ba za su yi aiki ba. Amma ga shi kai baka dubi kwalin da kake da shi ba, ka zo kana wannan sana'a ta wanki da guga. Yaya kake ji a daidai irin wannan lokacin da gashi ga kwalinka kuma bai hana ka yin wannan sana'a na wanki da guga ba?
Abin da zan iya faɗa a nan shine girman kai mabuɗin wahala. Kwali idan ka same shi, shi na robo ne. In sa'a ya zo, in lokacin ya zo, za ka yi amfani da shi. Idan bai zo ba, za ka yi kokori ka san me za ka yi. Shine ya sa na tsinta kaina a ciki, na yi shi, ban duba kwali ba, ban duba wani ba, ban tunani komai ba. Ina yi abuna da zuciya na ɗaya, Allah kuma yana taimake ni. Na ajiye wancan ɗagan kai na kwali a gefe domin in samu biyan buƙata na wani rayuwa, in zama da kaina. Tun da nan gwamnati bai zo ba, ba zan zauna in ta jira in sha wahala ba. Dole ni as a namiji wanda ke da zuciya, dole in nema in biya bukatan kai. Hakan na gan kaina a cikin wanki kuma ina jin daɗin sa.
Wani sana'a mutum sai ya je ya yi training, wato ya koyi wannan sana'ar. Kai ka je ka koya ne ko rana tsaka ne kawai ka fara wannan wanki da guga?
E, gaskiya zan iya ce na koya kuma ban koya ba. Dalili, na sa a zuciya na zan yi shi. Da na sa kuma akwai wani ɗan Borno ana kiran shi Alhaji Ibrahim, yana da laundry a lokacin a Sultan Road. Na bashi cewa ga abin da nake so in yi, ya ce ya yi kyau. So ɗaya, so biyu ya kira, na je shagon shi, na gani yadda yake yi, sai ya nuna mun. Ina gan duka duka ban kai sati ɗaya ba na fita kaina. Dalili, yana zuciya na cewa in yi abu, bana so in ta ƙarƙashin wani. Shine ya sa ba zan iya ce ban koya ba ko kuwa ban je na koya ba. Don me? Ibrahim ya nuna mun cewa in zaka goge su ta yi kyau gashi nan, in zaka sa starch a kaya gashi nan, in zaka yi haka gashi nan. A gani ya koya mun kuma na ji daɗin shi sosai.
Mr. John, ya kai shekara nawa da wannan sana'a?
Na kai shekara 12 yanzu da ɗan watanni haka.
A wannan shekara 12 da kai kana wannan sana'ar, akwai iya mutanen da ka koya ma ko kai kaɗai kake ci kawai?
A gaskiya sai godiya ga Allah, na koya wa mutane aiki nan sosai. Akwai wani ma ya gama poly a nan Kaduna, da ya gama ya zo ya same ni, na koya mishi, ya koma Kebbi, Zuru, ya je service a Zuru, ya zama shine number one na yin wanki da guga. Akwai wani har yanzu ma sunan shi ma John, yana nan a Television Garage, dama yana aikin gadi ne. Sai muka haɗu da shi, na ba shi shawara cewa ya bar aikin gadi nan ya yi wannan abu, ya bari. Yanzu ya gaya mun da bakin shi a ciki yakan ajiya kowane rana 2,000 biyu. A aikin gadi bai zai samu ba. A gan shi ma ni na koya mishi.
Yaya ɓangaren matasa? Akwai matasan da suke zuwa domin su ci daga kan wannan sana'ar?
To, ɓangaren matasa dai ya zama kama son su ne. Matasa na yanzu suna da wani irin halaye, ba su son aikin gajiya, ba su son aikin wahala.
Aiki din yana da tattare da tsayawa da yawa. Aiki din ma wasu ma in ka ce musu cewa kana wanki da guga, sai su maka kallo wani iri, kamar baka da wani amfani a unguwa ko kuwa a gari ma. Amma ga wanda ya san kanshi, ya san me yake yi, shi ya san me ke samuwa a ciki. Matasa dai waɗansu, akwai wani ma ya zo da yanda muka fara da shi, sai gan cewa kamar abin ba, ana gaya mishi a wani yana wanki da guga, sai ya gudu. Na ce to, shi dai ya so, ba zan iya tilasta shi ya yi ba, amma tunda ni wanda na koya musu suna yi, ni ma ina yi, hakan a wajena daidai ne.
Daga lokacin da ka fara wannan sana'ar, wani irin ƙalubale ne ka fuskanta wanda in ka tuna sai ya saka damuwa ko ka dinga saka wani iri a cikin zuciyanka?
Dama ba aikin da ko sana'an da wanda baya da ƙalubale irin nasa. Namu na wanki da guga, kalubalen da akwai suna nan da ɗan dama ma, amma me, Allah kuma yana ɗan taimaka, yana sassauke mana, ba matsala. Musamman a wurin wanki, wata rana zaka gani idan ba a kula ba, wani kaya wanda ke zuba za ya ɗauka haɗa da wanda fari ko wani color, sai ga ya ɗan ɓata shi. Me shi kuma zai ce yaya haka, shi ma ƙalubale ne. Wani kuma ka ajiye kaya ne a wani guri, ka zo baka gan shi a wurin ba, me shi zai ce kayan shi ya ɓata, kun fara magana kenan.
Wani irin alfanu ka samu da wannan sana'ar wanda kake alfahari da shi?
Eh, alfanu wanda na samu a jiki da yawa ne. Da na fara wannan abu har zuwa yau, in na ce in fara irga ɗaya bisa ɗaya zai ci lokaci. Don me? A ciki ne na yi aure. Yanzu yara na guda huɗu, guda uku suna zuwa makaranta a ciki ne. A ciki ne wani kwastoma nawa, wani professor ne, ya zo ya ce in ina so kasuwanci na wannan fa ya tsaya mai kyau, ya mun lecture akan secure your business. Sai ya bani shawara in nema fili in siya. Na siya fili. Yanzu na gina ɗan ɗaki ɗaya biyu haka a kai, da ni da mata yanzu muna cikin gidan kanmu ne, ba haya ba. Duk da wannan sana'a. To ka gani ai na yi nasara a ciki.
Wani shawarwari za ka ba al'umma akan mahimmancin sana'a?
Shawara wanda zan ba ma matasa akan sana'ar hannu guda ɗaya ne: ka ajiye kunya a gefe, wato ɗagan kai ka ajiye a gefe, ganin ido ka ajiye a gefe, ka san cewa kana yi domin kanka ne ba domin wani ba. Idan ka sa wani a zuciyanka kai a matasa, to kai gaba kenan.
Mr. John, a ƙarshe ga kai yanzu kai tsaye a cikin shirin Gari Ya Waye a DITV Alheri Radio. Yaya kake ji a daidai wannan lokacin da yanzu gashi ana sauraron ka?
Ai ina ji yau nan ina ji kamar ni ne ma Kaduna gaba ɗaya. Ba Kaduna kaɗai ba ma, ni ne ma duniya ma gaba ɗaya. Don me? Abin murna ne, abin fahariya ne, abin cin gaba ne. A ji muryana ina magana, ina jin daɗi, ina faɗa ma duniya cewa kai haka zai taimake ka, domin ni ma ya taimake ni. Na ji daɗi sosai da suka zo wurina a nan yau muna hira da su, ina jin daɗi, duniya za su ji ni dukka, na ji daɗi. Dama television na DITV Alheri Radio na ɗauka cewa na Hausawa ne, domin an cika yin Hausa Hausa a wajen, an cika yin komai a wajen. Gashi nan hwasam ina zaune kawai sai ga sunan cewa yau fa za a yi hira da ni. Ban ma shirya ba ma, sun ce na ba a shiri za a yi kawai, haka dokansu, haka program ɗin yana tafiya. Na ji daɗi sosai a zuciyana. Fatan da zan yi, Allah Ubangiji Allah kuma ya ɗaukaka wannan gidan rediyo, ya sa ma'aikatansu duka su samu cin gaba, gidan rediyo kuma ya cin gaba, Alheri kuma ya zama kamar yadda sunansu ya ce Alheri Rediyo, ya zama alheri kuma ya ta bin su daga yanzu kuma har abada.
Babban magana. To lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasan da ke kammala karatu suna jiran aikin gwamnati babu. Da fatan za ku yi koyi da Mr. John D. Daura, ku rungumi sana'a domin kuma ku dogara da kawunan ku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan